Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Mai magana Abdulmalik. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi tsokaci akan kama Malam Yusuf da aka yi. Ma'ana Yusuf Ismail, wanda yake da shafi na Ta'alim Online TV. Wannan abu da ya faru tabbas ya taɓa mu ƙwarai-ƙwarai da gaske, kuma mun ji ba daɗi, kuma muna kan jin ba daɗi har yanzu. Domin har zuwa yanzu Malam Yusuf bai shaƙi iskan 'yanci ba. Yana tsare a kurkukun jihar Bauchi, wanda tun ranar Alhamis aka kai shi har zuwa yanzu. ‘Yan uwa suna ta magana, wasu wanda ba san asalin menene musabbabin kama shi ba. Musabbabin kama shi ba komai ba ne, akwai wani yaro ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda ake kiransa da Naziru. Shi ya yi ƙaran Malam Yusuf Ismail. Shi ya yi ƙaran Malam Yusuf Ismail a wajen 'yan sanda, wanda ya rubuta petition ne zuwa ga kwamishinan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda kuma ya ba da case ɗin zuwa sashin binciken SIB. To, SIB su ne suke bincike, kuma su suka yi bincike har suka kai shi kotu, aka kai shi gidan yari. Sun kai shi kotun nan sun nemi remand proceeding ne for 21 days suka nema a kai Malam Yusuf kwana 21. To, ba komai, duk abin da ya faru Allah ne yake yin sa, kuma Allah ne yake ƙaddara shi. Sai dai mu roƙi Allah ya sanya wa Malam Yusuf mafita. To, abin da ya sa nace zan yi tsokaci, ina shan mamaki game da hukumominmu na Najeriya ko kuma manyanmu ko wani abu makamancin haka. Abin da ya sa nace ina mamaki ba komai ba ne, shi ne, me yasa mu idan waɗannan mutane 'yan bidi'a suka zage mu ko suka taɓa mu ko suka ci mutuncin malamanmu, mu idan muka rubuta petition against su waɗannan mutanen, 'yan sanda ba kwa ɗaukar mataki ko kuma ku shashantar da case ɗin? Hakan adalci ne? Wannan tambaya kai tsaye ga 'yan sanda nake yi. Shin hakan adalci ne? Shin me ma Yusuf ya yi tukuna aka kama shi? Me Malam Yusuf ya aka kama shi? Me Malam Yusuf ya aka kama shi? A sanin kowa ne, a lokacin da marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz ya rasu, malaminmu, abun alfaharinmu, ubanmu, wanda muke ɗaukan dukkan darussa na addinin Musulunci a ƙarƙashinsa, wanda kuma ya ba mu gudunmawa sosai wajen koyarwa irin ta addinin Musulunci, muna kuma alfahari da wannan. Shin me yasa lokacin da Allah ya masa wafati, ya koma gare shi, waɗannan 'yan bidi'a da wasu malamansu da yara-yaransu suka fito suka yi cin mutunci, suka kai malam wuta, suka yi ƙarerayi, suka ci mutuncinsa? Duk irin cin mutuncin da ake yi, ba irin cin mutunci da ba su yi ma gawan malam ba bayan Allah ya karɓi rayuwansa. Sun ma kira suna wasu daga cikinsu, wasu kuma suna ce masa ma Dr. Jaki tun yana da rai har gabanin ya mutu, suka ce ya mutu mushe, kai ya mutu ran Laraba ne ma, ba a binne shi ba, ba a faɗa ba sai ranar Juma'a. Wallahi Ahlus Sunna baya ƙarya. Ahlus Sunna na gaskiya baya ƙarya. Wallahi baya ƙarya.
Baya canja abubuwa. In dai Ahlus Sunna ne na gaskiya, to baya canja abubuwa. Duk abin da ya faru shi yake ƙoƙarin fitowa ya faɗe shi kai tsaye, ba tare da jin tsoro ko wani jin wani abu a ransa ba. A kai kai kai, Ahlus Sunna na gaskiya baya ƙarya. Ƙarya na gurin 'yan biɗa, su ne masu juya abu, su ne masu canja abu. Yawwa, su ne suke canja abu, amma ba Ahlus Sunna ba. Wallahi duk wani malamin Ahlus Sunna, in dai Ahlus Sunna ne na gaske, ya kwankwaɗi sunna da gaskiya, wallahi ba a samun sa da ƙarya, baya ƙarya, baya ƙarya. So ala halin, Malam Yusuf yana hannun 'yan sanda. Ranar Alhamis da ta gabata an kai shi kurkuku daga Court 16, High Court 16. Dama an je an nemi remand proceeding ne, kuma an samu an kai shi for 21 days. Me yasa aka kai Malam Yusuf kurkuku? Saboda ya ce wani tsoho ya mutu mushe, wani tsoho ya mutu mushe, shi yasa. To, na Malam Yusuf ya yi zafi, har Naziru ya ji zafi, sun ɗauki mataki sun kai shi wajen jami'an tsaro. Kuma abin da zai baka mamaki, a lokacin da suka je suna ba da statement, na yi magana a gurin, muna magana da shi ɗan sandan da yake binciken, lokaci in yayi dan kira sunansa. Sai ɗaya daga cikinsu sai yake ce kawo ƙaran Malam Yusuf shine yayyafa mu abun ruwa, kuma kulla Malam Yusuf shine yayyafa mu abun ruwa. Wannan fa yana faɗan fa abun da da a yi ne a gaban ɗan sanda. Har ya buɗu baki yake cewa idan ba a kai shi kurkuku ko an kulle shi ba, to za su kashe shi, za su kashe shi. Kuma a gaban ɗan sanda ake faɗan wannan maganan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na yi ƙarya Allah ya kama ni. Wallahi, wallahi, a gaban ɗan sandan da yake bincike, yake karɓan statement ɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, a gabansa suke ce wallahi in dai ba a kama shi ba, in ba su ɗauki wannan matakin ba, wallahi tallahi da a kashe shi. Suka ce da su kashe shi. To wanda ya kawo ƙara har ya ambaci zai iya kashe wanda aka kawo ƙaran shi, da Allah shi ba mai laifi ba ne a tsarin kundin mulkin Najeriya, ko kuma in ce a tsarin kunuku na 'yan sanda? Tsakani da Allah, tsakani da Allah, waɗannan 'yan sandan an ƙirƙire ku ne saboda ku kare rayukan al'umma da dukiyansu. Idan an samu saɓani ku shiga, na sasanta ne ma sasanta ba, ku kai kotu, ku zama masu adalci. Amma me yasa mu Ahlus Sunna idan mun kai karan waɗannan 'yan bid'an sun ci mutuncin mu, sun zagi malaman mu, sun musu duk muzantawa sun mana, in mun kai, me yasa ku ba ku ɗaukan mataki? Me yasa mu ba ɗaukan mataki akan namu? Me yasa? Oh, wato abun wanda aka ga dama ake ɗaukar mataki ko? Saboda mu muna son zaman lafiya, muna son zaman lafiya, muna son a samu kwanciyar hankali a cikin al'umma. Ba ma barazana, ba ma barazanan kisa, ba ma barazanan komai. Shi yasa ko aka ɗauki Malam Yusuf Ismail aka kai shi kurkuku, saboda ya ce wani tsoho ya mutu mushe. Wannan shine dalili. Amma mu da aka ce malaminmu ya mutu mushe, ba a ɗauki mataki ba. Hasali in mun kai ƙara ba a ma ɗaukan mataki, ba a ɗaukan mataki. Kuma wannan yaron same person shine ya ce fa dai ma ƙona masallaci, ya ba da wasu awanni idan ba a kama malam a wancan lokacin ba, ya yi zage-zage, ya ci mutunci, ya ce zai ma ƙona masallaci, za su zo su ƙona masallacin Dr. Imam Idris Abdulaziz a lokacin. Kun sani, kuna da masaniya, tun daga kan hukumar DSS, CID, duka kowa yana da wannan labarin, kun sani, amma ba a ɗauki mataki ba. Amma mu yanzu ko magana aka yi wanda ake tunanin dan ahli sunna yayi magana, ake tunanin cewa wannan magana za ta iya kawo tashin hankali, bini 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 duk yanda yake sai an kama shi. Kai, ko an kawo ƙara ko ba a kawo ƙara ba, wannan dai kawo tension cikin al'umma, dai kawo tashin hankali, dai kaza, dai kaza, da a zo a kama mu. To kai jami'in tsaro, Ina baka shawara kuma ina maka nasiha. An ɗauke ka aiki ne saboda ka yi adalci a tsakanin al'umma. Babu son kai, babu bin ra'ayi, babu bin wane ɗan wane ne, babu bin kaza. Duk wanda ya zo gabanku yana buƙatan ku masa adalci, idan ba ku masa adalci ba, ko musulmi ko kirista ne kai, ranar gobe kiyama da ka ɗanɗana abun da ka aikata. Da ka ɗanɗana abun da ka aikata. Kuma duk wanda ya zo gurinku na buƙatan ku masa adalci ne. Saboda haka kama Malam Yusuf Ismail akan wannan matsalar, ni abun ya ban mamaki. Na ɗauka da aka kai matsalar da a to kuma ba kun zazzagi malamin su ba? Ha! Sai ai ƙoƙari in aka kawo musu wannan, jikinsu dai mutu. Jikinsu dai mutu. Amma kawai an kama shi, an je an canza, an kai shi kurkuku. Wannan shine maslaha? Wannan ba shi ba ne maslaha. Wannan sake buɗe wani ƙofa ne. Kuma samun saɓani ko faɗa ko mai da raddi ko irin waɗannan abubuwan tsakanin ahlus sunna da ɗan bid'a ba zai taɓa ƙare ba ila yawmul qiyama, wallahi ba zai ƙare ba. Muddin ana raye za su yi, wallahi tallahi ba za a rasa ahlus sunnan da za su yi ba. Ba za a rasa ahlus sunnan da za su yi ba. Saboda muna jin zafi in an taɓa malamanmu na sunna, muna jin zafi malaman bid'a su taɓa malamanmu na sunna, muna jin zafi tsakani da Allah, wallahi muna jin zafi. Amma su suna da uwa gindin murhu, suna kai ƙara bini bini da a nemo mu. Amma mu da mu kai ƙara ma ba za a nemo su ba. Amma wannan ya samo asali ne daga kan malamanmu, mun dawo kanmu cikin gida, ya samo asali. Mu ba malamanmu ba su zagin manzon Allah, hasali ma mun ba ina ga ba wanda ya kai dan ahlus sunna ko wanda yake kira ga izala ma tukunna kanta. Wayanda ake kiran su ƴan izala, mu ba duk wani ahlus sunna ne ce masa dan izala ba, to ba wanda ya kai mu son manzon Allah, wallahi son manzon Allah na gaskiya na hakika, saboda mu muke bin abin da manzon Allah ya zo da shi, mu muke bin manzon Allah sun duk wani abun da manzon Allah ya zo da shi mu muke ɗabbaka shi. Ba ƴan bid'a ba, wallahi ƴan bid'a ba sa ɗabbaka abun da manzon Allah ya zo da shi, hasali ma suna saba ma abun da manzon Allah ya zo da shi ne. Kuma saboda rashin kunya wasu ce mu sun fi mu son manzon Allah, wai in an wani magana su ce wai an zagi manzon Allah, saboda rashin kunya da samun daurin gindi. Ku ne fa a cikin ku aka samu fa wanda ya ce annabi ɗan ƙanƙani, ɗan ƙarami, a'udhu billah, amma gwamnati bata kama shi ba. Gwamnati bata kama shi ba. A nan jihar Bauchi aka samu wanda ya ce salatul fati ta salatul Ibrahimiyya, har yau ba a kama shi ba. Sun fifita waliyansu, sun fifita shehunansu akan manzon Allah, duk ba a kama su ba. Ba a kama su ba. Saboda an samu wasu lalatattu daga cikinmu. Amma inda yanzu wani ahlus sunna ne yake irin waɗannan abubuwan da suka yi, daga cikin ahlus sunnan da a samu wanda za su je ma su ce a kama shi. Amma gaya mun duk tsiyar da waɗannan three idiot ɗin suke yi a cikin jihar Bauchi, duk tsiyar da suke yi, gaya mun wani malamin ahlus sunna wanda ya fito yake inkarin abin da waɗannan yaran suke. Tsoron su muke ji ne? Tsoron su kuke ji? Idan mu ne muka fito muka yi magana, mu kuma ya ɗalibanku muka fito muka yi magana, a ce mu ba mu kyauta ba, ba mu kaza ba. Ku kuma ga waɗanda suke zagin manzon Allah, ba sa bin manzon Allah, kai suna ƙaryata wasu abubuwan da manzon Allah ya zo da shi ma, kuma wasu su ne masoya manzon Allah. Ba ku ɗauki mataki a kansu ba, ba ku kai su gaban hukuma ba, ba ku ɗaure gindin an je an hukunta su ba. Amma mu yanzu matsalar Malam Turayum, ka ga yadda suka tashi suka yi ca sanda aka zo da Malam Turayum. Haka matsalar marigayi Dr. Idris, suka tashi suka yi ca a garin nan, sai ce ya zagi manzon Allah, ya yi suyul adabi, ya yi kaza, ya yi kaza. Aka samu wasu munafukan ahlus sunna, daga cikin ahlus sunna aka samu munafukai, aka samu munafukai suka daure ma abun gindi, aka cutar da malam. Amma shi saboda bai ƙungiya ne. Amma na Malam Lawan Triumph, duk yanda aka shiga aka fita, sanda izala ta zauna a bayansa, duk wani babba a izala sanda ya zo aka yi zaman da shi. Na Malam Idris kan wannan ai baya cikin mu, baya cikin mu, baya cikin mu.
Ya ware gefe. Amma ko da ya ware gefe, ai kira ga sunna yake yi. Yana kira ga sunna, kuma yana da yaƙini da tabbacin cewa wallahi tallahi ya ba da gudumawa 40% ko 50% ko 60%. Dole a samu gudumawa da Dr. Imam Idris Abdulaziz ya ba ma sunna a ƙasar nan. Amma duk aka juya masa baya wancan lokacin. Gashi yanzu ba wanda ya isa ya ce ana bautan Allah shi kaɗai, ba a haɗa bautan Allah da manzonsa, kowa na da matsayinsa. In ka fito yanzu ka jajjada tauhidi, da a ce ka zagi manzon Allah, ko ba ka son manzon Allah, ko ba kaza. Kuma duk mu Ahlus sunna suka buɗe wannan ƙofa, su suka buɗe wannan ƙofan. Shi yasa abu kaɗan ba kaɗan ba za su yi wajen 'yan sanda, abu kaɗan ba kaɗan ba za su yi wajen 'yan sanda. 'Yan sanda kuma ɗu an ji an ɗauko mutum, an ɗauko shi, an gudanar da shi a gaban kotu, ko an kulle shi kwana ɗaya biyu, ko an kai shi kotu, an kai shi kurkuku. Kuma me yasa lokacin da su waɗannan yara 'yan ɗariƙun ko 'yan bidi'a suka zagi malam bayan Allah ya masa wafati, suka ci mutuncinsa, me yasa daga cikin malaman Ahlus Sunnan jihar Bauchi ba su fito sun yi inkarin abun da waɗannan 'yan bidi'an suka yi ba? Me yasa ba su yi inkari akan abun ba? Oh, saboda malam shi ba malami ba ne, shi ba malami ba ne. Mutanen nan suna cin mutuncinsa, suna ka inna lillahi. A daidai wannan lokacin dan mai da wani mahaukaci wanda ake ce masa jikar asu jarima, mahaukaci, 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 wanda baya tsoron Allah, baya tsoron Allah, bai mutunta wanda ya mutunta masa, wai har yana inkarin wanda suke cewa ra'asul jarima, har yayi ƙarya wai sama da shekara 30 ana kiransa da wannan sunan. Baka tsoron Allah. Mutumin da ya ce ma malaminka ɗan zina ne, ɗan zina ne, mutumin ya ce malaminka ɗan zina, saboda yanzu wata son zuciya, son zuciya, son zuciya da hasada ya same ka, wai shine har kake wai cewa wai ce masa da ake wai ra'asul jarima wai laifi ne. Oh, ka taɓa fitowa ka yi inkarin wanda suke ce masa Dr. Jaki ko Dr. Dabba, su sa hotonsa ma su sa jaki a jiki? Ka taɓa fitowa ka musu inkari? Saboda kai ɗibgagge ne, jahili, baka tsoron Allah. Mutumin da ya ceto ka daga Boko Haram, mutumin da ya ceto ka daga Boko Haram, mutumin da ya karantar da kai, ya karantar da babanka, ya karantar da babanka, har babanka Allah ya masa wafati, shine yana tare da shi, shine mutumin da ya je kansa na ƙarshe akan jinya. Amma wai har ka zo wai kana inkarin wai cewa ana cewa rasu jarima. Wani lalacewa ne, wani irin lalacewa ne. Ko ka ki ko ka so, ko ka mutu ko ka dawo, duk yadda kake dai, wallahi tallahi, abunda Dr. Idris Abdulaziz ya maka a rayuwa, ya yi ma ma'aikinka, billahi allazi la ilaha illa huwa, har ka koma ga Allah ba wani dan bid'a da dai maka. Kuma ko ka nuna musu soyayya, ka nuna musu soyayya na banza, ba za su taɓa son ka ba, wallahi ba za su so ka ba. Kai aikin banza, ba za su so ka ba. A'udhu billahi, abun kunya wa ce wanda yake kira ga Ahlus sunna, yake kira ga sunna, wanda yake da'awan sunna, wai shine yake bin gindin yan bid'a, yake daure musu gindi, yake daure musu gindi, an taba su ya ji zafi. Wai wannan wai yana kira zuwa ga sunna. Wallahi tallahi, ku ji tsoron Allah. Wallahi kai kam ba abun da zaka faɗa wallahi. Shi yasa da'awanka ta mutu, da'awanka ta mutu, da'awanka ta mutu. Ba mai bibiyanka saboda ka riga da ka zama wari. Ba mai binka saboda kowa ya gane kai dan hayaniya ne, ba ilimi kake karantarwa ba, tashanci ne kawai da hayaniya. Amma ba haka ba, irin wayannan yan bid'a da yaran nan da kake bin su a gindi a gindi, da ma malamin su, irin cin mutuncin da ya ma malaminka, irin cin mutuncin da ya malaminka. Ai duk wani cin mutunci da da maka a duniyan nan shine a kwatanta ka kai dan zina ne, kai dan shege ne.
Duk fa wanda ya zarge ka da zina fa, ya zarge ka da kai fa ɗan shege ne fa, ya raba ka fa, ya raba ka da fa ƴan uwanka, eh? Ya mai da mahaifiyanka mazinaciya, ya mai da mahaifinka mazinaci. Yanzu kai duk wannan abun bai zama okay, kai ba zai zama maka ma cin zarafi ko cin mutunci ba ko abun kunya. Me yasa a tashan Sarki Zaki, Sarki Zaki suka fito suka ce mahaifinka ya mutu da sigari kuma ana zargin masa AIDS, ya mutu da cutan AIDS. Duk wannan wa'annan ne wai da ka zo kana bin gindin su, waɗannan ne wai da ka zo kana bin gindin su, wai har ana musu abu wai kana kariya, wai kawai kuma wannan wai kana kira zuwa ga sunna. A'udhu billah, wallahi Allah wadar naka ya lalace, raƙumin dawa ya ga na gida, Allah wadar naka ya lalace. Saboda haka Ahlus sunna ku ji tsoron Allah, Ahlus sunna ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku kyautata zato ma junanku, ku dawo kan aqidan Ahlus sunna na gaskiya. Wanda yayi ba daidai ba ku kira shi ku masa gyara, ba ku ci kafansa ko ku haɗa shi da 'yan sanda ko wani abu makamancin haka ba. Wannan ba daidai ba ne. Ko an kama mutum ku yi ta ƙasa ƙasa cewa a hukunta shi, baya ji, baya kaza, baya kaza, baya mana biyayya, baya kaza. Wannan ba a san Ahlus sunna da wannan ba, ba a san Ahlus sunna da wannan ba. Shi Ahlus sunna kullum ana zaton abun alkhairi ne daga gare shi, kuma abun alkhairi daga gare shi, sa'annan kullum yana koyar da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne. Wannan shine abun da aka san Ahlus sunna, kiran da yake yi kenan zuwa ga sunna. Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce. Ba wani gausi ba, ba wani shehi ba, ba wani Tijjani ba, ba wani Inyasi ba, ba kowa ba, sai Allah manzonsa, wa adiyo Allah wa adiyo Rasul. Wannan shine aka sani, wannan shine aka san Ahlus sunna da shi. Amma muddin yanzu irin tafiyan da aka ɗauko na sunna, cin kafa, munafunci, yaudara, aka ɗauko aka ci gaba tafiya da shi a haka, aka ci gaba tafiya da shi a haka, wallahi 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 da a yi illan da 'yan bid'a suka yi a ƙasar nan. Yanzu fa tukun har yanzu akwai waɗanda ba su yi alula ba, ba su iya tsarki ba, ballantana alula. Yaushe ku duba fa yanda ƙasan take tafiya fa, ku duba yanda ƙasan take tafiya, babu tsari. Me ya kamata ku yi? Ku dawo kan sunnan manzon Allah, ku karantar da mutane, ku nuna musu Allah, ku nuna musu matsayin manzon Allah, ku nuna musu komai a musulunci, ku nuna musu yanda musulunci yake. Amma Ahlus sunna wasu sun koma kare 'yan siyasa, wasu sun koma kare malamai, ba wani abu na addini ba. Kullum abun kenan faɗa ga junanmu. Tun da nake ni ban taɓa zuwa wajen 'yan sanda na ga ɗan ɗariƙa ya kai ƙaran ɗan ɗariƙa ko ɗan bidi'a ya kai ƙaran ɗan bidi'a ba, ban taɓa gani ba. Amma da ga mu Ahlus sunna, Ahlus sunna ya kai ƙaran Ahlus sunna, an kulle shi na jin daɗi, yana ga shi wani abun gwaɗi ne yanzu, ai na yi maganinsa, na sa an kulle shi. A kai, a kai, wannan ba ma'ajin Ahlus sunna bane wallahi. Ahlus sunna ba su haka, yawwa, ba su haka. Abun kunya ce ɗan bidi'a bai yi ba kai kai. Ban taɓa ganin wani fasto ko rabaran ya kai ƙarar ɗan uwansa wai an je an kulle shi na murna ba, sai Ahlus sunna, sai masu kira zuwa ga sunna. Very shameful. Ba daidai bane wannan, ba daidai bane. Saboda haka muna Allah wadai da abubuwan da yake faruwa. Malam Yusuf kuma insha Allah, in Allah ya so yadda muna cikin rayuwa, in Allah ya yarda Allah zai sanya masa mafita nan da ƙaramin lokaci. Insha Allah, insha Allah Malam Yusuf Allah zai sanya masa mafita. Muna da yaƙini insha Allah. Ƴan uwa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allah nan da ɗan wasu lokaci kaɗan, wasu awanni, da yardan Allah muna cikin rayu, insha Allah za ku ji labari mai daɗi akan Malam Yusuf. Insha Allah zai shaki iskan ‘yanci. Yawwa, yawwa, insha Allah zai shaki iskan ‘yanci nan da wasu lokuta kaɗan insha Allah. Mu bara mu ci mutuncin kowane malami ba. Yawwa, bara mu ci mutuncin kowane malami ba. Wallahi ba a koyar da mu ba, amma kuma an koyar da mu faɗa ma malami gaskiya, komin girmanka.
Wallahi ni yanzu a duniyan nan, wai don wani mulkinka ko mukaminka ko wani abu da kake gadara da shi ko wani wai girmanka a malami ko kai bijiman malami ko wai, wallahi ba zai hana an gaya ma gaskiya ba. Wallahi muddin ka kauce sai mun gaya ma gaskiya. Iyakar ka sa a kama mu ko kuma ka haɗa baki a kama mu, in kai ma kai aikin banza. Yawwa, wallahi kai aikin banza, ba wani abun da zai canja. Yawwa, a kamu Allahul musta'an. To yanzu ni dan ka sa an kama ni, to sai wata uwar. To in ka sa a kama ni, dan fito da a sake ni, wallahi da a sake ni. Ban yi kisa ba, ban yi fyaɗe ba, ban yi sata ba, to me dan na faɗi magana ka sa a kama ni? Saboda haka abun da 'yan bidiya suke ma malaman Ahlus sunna, suke cin mutuncin su, suke zagin su, yafi abun da malaman Ahlus sunna ko ɗaliban 'yan Ahlus sunna suke yi. Saboda haka idan kana gaba, kana Ahlus sunna, kana gaba da Malam Idris, Malam Idris dai Allah ya masa wafati, sai ka dawo ka sa ma zuciyanka ruwan sanyi. Shi yanzu fa nasu ta kare, kuma nasu ta yi kyau akan idon mu aka gani. Duk wani abun da ake so bawa idan ya tashi komawa zuwa ga Allah, to Allah ya yi wa Dr. Imam Idris Abdulaziz. Shi yasa muke alhamdulillah, alhamdulillah, tasa ta yi kyau. Kai yanzu naka ake jira, naka ake jira. Shi yasa cin mutunci ba naka ba ne, ƙazafi ba naka ba ne, shi nasa ta yi kyau. Kuma alhamdulillah, duk hasadanka, ko yaya kake da hasada, ka san ya ba da gudumawa ma addinin musulunci wanda kai baka bayar ba. Yanzu fa kai kana faɗa da kasussunansa ne, kana faɗa da karantarwansa da yayi ne fa. Kaset ɗin malam fa kake faɗa da shi fa, kaset ɗin malam fa kake faɗa da shi. Har yanzu a cikin kasussunan da ya tun daga shekaru 30 baya ko 35 ko wani abu makamancin haka, har yanzu ba za ka kawo yadda malam ya faɗi wani abu ba daidai ba, ko saɓani, ko wani abu wanda aka fassara shi ba daidai ba ne, Qur'ani ko hadisi. Saboda gabanin ya fito da wata magana sai ya yi bincike, iyakan bincike, ya duba waye ne ma tukun, waye ne ma tukun yake, wani irin tafiya malamin da ya inganta hadisin nan yake kai. Ai Qur'ani dai kai ka san babu gyara a cikinsa, duk tsiyarka, kuma ba a fassara na ra'ayi. Wannan kama baka isa ka fara ba. Cikin tafsiransa da yi na Qur'ani baka isa ka ce ga wata ayan da aka fassara ta ba daidai ko an fassara ta da son zuciya ba. Wallahi duk hasadan ka sai dai ka faɗa kawai, saboda dama mahasadi duk yanda yayi, duk yanda ka yi da mahasadi, ko me ka yi, ko ruwa ka zuba nan da ya ce wuta ne, wannan mahasadi kenan. Kuma abun kunya a cewa hasadan wai ga Ahlus sunna ne yake ma Ahlus sunna hasada dan uwansa. Me da ka samu? Kai da kake so ma a fahimce ka, kai da kake so ka fito da naka a fahimce ka, me ne da ka zo kana hasada dan uwanka Ahlus sunna? Me da ka zo kana faɗa da dan uwanka Ahlus sunna? Saboda haka ku fito ku karantar da mutane gaskiya, ku gaya musu gaskiya. Ba mai yi ce Allah. Allah kaɗai yake yi. Allah kaɗai yake yi. Duk tsiyarka, duk tsiyarka, kai Kirista fa, Kirista fa, Kirista ya san cewa Allah ne yake ba da komai, Allah ne yake yin komai. Wa ya baka kaza zai ce Allah, ba zai ce ubansa ba ne. Wa yake baka ci dai ce Allah, ba zai ce ubansa ba ne. Wa yake baka sha dai ce Allah, ba zai ce ubansa ba ne. Wa yake baka tufafi dai ce Allah, ba zai ce ubansa ba ne. Wa yake baka lafiya ba zai ce Allah, ba zai ce ubansa ba ne. Wannan fa bai da Allah ɗaya ba ne, yake ce Allah ne yake bayarwa. To kai kuma ina kai ga musulmi? Ina kai ga musulmi? Allah kaɗai ake bauta, kuma ba a neman taimakon kowa sai Allah. Yawwa, wallahi wannan magana malaminmu ya faɗa, ya mutu ya tafi, mu ma muna kanta. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Abdulkadiri, ba a neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Kai na manzon Allah ma ba a nema in an shiga musifa. Wa ake nema? Allah. Wa ake nema? Allah. Allah ne kawai ake neman taimakonsa. Ba a tarayya da shi cikin komai. Duk wanda ya nemi wani abu a gurin manzon Allah ya yi shirka, kafirci ne.
Yawwa, kafirci ne, shirka ne. Ka haɗa Allah da wani, ka nemi taimako a wajen waninsa? A'a, musulmin ƙwarai baya haka. Kuma wannan aƙida ne na musulunci. Ku karantar da mutane tauhidi, wannan shine gaskiyar magana. Allah ya ji kan Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Malam, kayi, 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 wallahi malam kayi. Samun irinka abu ne mai wahalan gaske. Samun irinka abu ne mai wahalan gaske. Ba mu cire tsammani ba, ba mu cire tsammani ba, ba mu cire tsammani daga Allah zai ba mu irinka ba, ko na sama da kai, ko wanda ya fika. Amma dai a yanzu kan samun irinka a waɗannan malaman wannan zamanin, wanda zai fito ya tsage gaskiya ba tare da shakka ba, ba mujamala, ba tsoro, ba tsoron abun da ɗan siyasa zai hana shi, ba tsoron 'yan bid'a su zage shi, ba tsoron 'yan shi'a su zage shi, ba tsoron 'yan kalakato su zage shi, ba tsoron makircin 'yan izala ko wanda suke iddiayin ahlus sunna. Wallahi tallahi mu kan a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokacin da muke cikin rayuwa, kai kai, wannan sai dai ta Allah. Mai rai bai cire tsammani ga Allah. Wallahi bai cire tsammani, mai rai bai cire tsammani ga Allah. Saboda haka mu kyautata ayyukanmu, mu gyara ayyukanmu, mu fawwala komai ga Allah, mu bi Allah. Yawwa, mu bi Allah kawai. In ka bi Allah ka rabauta. Duk abin da kake nema da ka samu. Duk abin da kake nema da ka samu a gurin Allah. Duk abin da kake so roki Allah. Roke shi, shi ne mai bayarwa. Yawwa, Allah ne yake bayarwa ba kowa ba. Yawwa, na gaya muku hatta Kiristoci in sun tashi ka tambaye su me waye baka kaza, sai su ce muku a Allah ne yake bayarwa. Ba su da lafiya sun san Allah ne mai bada lafiya, ba ubansu bane. Yawwa, ba waninsu bane. Fasto baya bada lafiya sun sani, rabaran baya bada lafiya sun sani. Wayanda suke ma inkarin Allah ɗaya ne fa kenan. Yawwa. Amma jahilan yan bid'a suna ganin shehunai ma suna bayar, an roƙe su da su bayar. Shehun ka ba abin da zai baka, in ka kira shi baya ji. Baya ji, ballantana ma ya maka wani abu. Shi ma ta kansa yake a cikin wannan ramin. Yawwa, wannan ramin shi ma ta kansa yake yi. Yawwa, yana ta kansa ne, ya tafi da abin da ya aikata. Yawwa, ya tafi da batarwansa. Ya batar, ya batar, ya bata, ya batar a bisa shishigi da jahilci. Ga ayoyi a Qur'ani, ga hadisan manzon Allah duka ya canja musu fasara, ya tafi da ya je girbi abin da ya shuka. Yawwa. Shi yasa duk wani malami na sunna, malamin da ya san me yake yi, ba zai fito kugugun dan bid'a ya mutu ya fito wai bainan jama'a yana nema masa gafara ba. Ba a wannan. In dai ka tabbatar da cewa bid'ansa ta kai bid'a, yana bid'a, babban bid'a, a to ba a nema masa gafara. Ba a nema masa gafara. Yawwa. Kana iya nema masa ɓoye, amma ba za ka bayyana ba, saboda akwai jahilai wanda suke tafiya suke bin sa ido a rufe. Idan ka zo ka nema masa gafara, ce to abin da yake tafiya kai daidai ne, su ma bari su yi. Ko jalje ba a yi, bara ma a ganka a gurin ba, amma ba a ce kar ka nema masa gafara a ɓoye ba, saboda ya mutu musulmi, a musulunci ya mutu, a musulunci ya mutu. A ɓoye kana iya nema masa gafara. Wannan shine fahimtar duk wani malamin gaskiya na Ahlus sunna. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara aqidan mu, mu so junan mu, mu so junan mu, mu so junan mu, ba mu ringa kage da sharri ma junan mu ba. Muna sa ana kulle junan mu, ana ƙoƙarin kai mutum kurkuku. Wanda idan da ka bi abun da ya faru a baya, shi wanda yake ƙoƙarin a kai wani kurkukun, abun da ya shi in an kai shi kurkukun ba alƙalin da ya sai kunce shi an daure shi. Saboda duk wanda ya zarge ka da Boko Haram ko ta'addanci, ko ya zargi malaminka, ko ya ce a tashi a turu, ko wani abu makamanci haka, ya gama cin maka mutunci.
Shi baka kai shi wajen 'yan sanda ba, kai shi kurkuku ba, shi na ƙoƙarin ya kai ka wajen 'yan sanda, da ƙoƙarin ya kai ka kurkuku. Sana a samu wasu ɗubgaggun ɗalibai wai suna kare wannan abun. Akwai wani program ɗin da da a yi a Jahun, ina ga gobe ne da jibi. Eh, a yi program ɗin. Ka san akwai wasu ɗalibai, Allahu musta'an. Akwai wasu ɗalibai da suke fakewa da wasu abu sai su isar da sako. Kuma ni abun da ma yake ɗaga mun hankali ko yake ban mamaki shine, abun da yake ban mamaki ɗaga mun hankali shine, duk wani abu da aka yi ma Dutsen Tanshi Majalis da ya wahala ka ji waɗannan munafukan ahalus sunna, munafukan ahalus sunna wanda suke kira ga sunna, munafukai sun fake, munafukai sun fito sun yi magana an yi abu ma Dutsen Tanshi Majalis, amma ɗan Dutsen Tanshi Majalis na abu da ka ji su Alɓotawi, eh, an ɗauka, za ka ga an yi rubutu. Wallahi tallahi abin da kuke ba daidai ba ne, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Ahlus sunna baya munafunci, baya ta'assubanci, baya wannan. Su Alɓotawi, ku ji tsoron Allah, ku daina ba da ƙofa ma 'yan bidiya suna muku dariya. Idan kuka yi wani wata ran ku ne 'yan bidiya, duk abin da kai ma ɗan bidiya ba zai taɓa son ka ba, duk yanda ka faranta masa rai wata ran sai ya bakanta maka rai, saboda shi ba zai taɓa son ka ba, wallahi ba zai taɓa son ka ba. Don me za mu ringa cakka ma kanmu wuƙa? Don me mu da kanmu muke huda kanmu, mu ba da ƙofa, mu buɗe ƙofar da za a zo a far mana? Kana gani bara ga social media suna rubuta ku ci kanku, ku ci kanku, family issue, ku ci kanku, family issue, ku ci kanku. Ku kuna ganin suna haka? Idan mutum ya zo ya karantar da gaskiya, in goyi bayansa. Idan ya yi kuskure, neme shi ta ƙasa, masa nasiya. Wannan shine aka sani, wannan shine gyara, wannan shine ka nemi zaman lafiya. Amma mutum ko kuskure ya bi, kana bibiyan kuskurensa, kana bibiyan kuskurensa ya bata, ka bibi kuskurensa ka zo ka yada ka a matsayinka na Ahlus sunna, dan uwanka Ahlus sunna. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ka gyara zukatanmu, Allah Ubangiji ka gyara zukatanmu, Allah Ubangiji ya sa mu wanye lafiya. Malamanmu na sunna, Allah Ubangiji ya dawwamar da digadigansu akan gaskiya. Allah Ubangiji ya dawwamar da digadigansu akan gaskiya. Allah Ubangiji ya dawwamar da digadigansu akan gaskiya. Allah ya sa su gama lafiya. Kurakuransu Allah ya yafe musu. Abin da suka yi daidai Allah ya karɓa. Amma gaskiya gaskiya tafiyan sunna akwai matsala. Yawwa, akwai matsala. A fito a gyara. A fito a gyara. Yawwa, a fito a gyara. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan cin kafa da tauzarci da wannan ba shi ba ne. Ba zai kai mu ga ko ina ba, ba zai kai mu tashar na tsira ba. Kullum muna faɗa tsakaninmu, kullum kuna faɗa tsakaninku malamanmu, muna gani abinda kuka koya mana shi muke tashi da shi. Kalilan ne daga cikin masu hankali da suke ganewa abubuwa da dama ba daidai ba ne. Shi yasa nake ba da shawari ma ɗalibai, ka daina bin malaminka kamar wani gawa a gaban mai wanka. A'a, ka yi karatu, ka san me kake yi. Idan malaminka ya zo da ɓata, ka bar masa ɓatansa, ka ɗauki daidansa. Ka yi karatu. Karatu kaɗai shi ne a wannan zamanin iya karatun da ka yi na addini shi ne dai fahimtar da kai gaskiya, ka san ma shin wani malami ne ya dace in ɗauki addini a gabansa. Amma wasu jahilai suna zaune kawai sai na'am, na'am, na'am. Da iya ɓata a karanta muɗa ba daidai ba, a fassara aya ba daidai ba, a faɗi wani magana ba daidai ba, amma duka baka san ma me ake ba, kai kawai da na'am, na'am, an yi zafi, na'am, a'a. Ka san malamin da za ka ɗauki karatu a kansa, a gabansa. Ah, jika rasu jarima an masa na'am, na'am, yanzu ba ina ya koma? Yana neman ma su zo gabansa zo ba zo ba.
A social media ma da gana na darasi mutum 12 ne, mutum 13, mutum biyu, mutum uku. Saboda haka mu je mu nemi ilimi, ilimi ga kowa. Kar ka ware ka ce wai kai baka da malami, malamin ka a malamin ka ya mutu ko shi ka a'a. Duk wani malamin da ka tabbatar za ka samu wani ilimi a gabansa, ka je ka ɗauka, ka je. Wannan shine gaskiyar magana. Kar ka katange kanka ga malami ɗaya ko ga kaset. A'a, ka je ka ɗauki karatu. Akwai malamai wanda ma ba su fito social media ba, amma suna ba da ilimi. Fitowa social media ka ga mutum ana bibiyansa ɗaukaka ne na Allah. Su ma Allah bai ga dama ba ne bai ba su ɗaukakan ba. Ɗaukaka na Allah ne, ba kai ba ne ko iya magananka ko wani abunka Allah zai ɗaukaka ka. Akwai malaman da suka fi ka ilimi, suka fi malamanka ilimi, duk Allah bai kawo su an gansu a duniya ba, amma kuma suna ba da ilimi ta ƙasa. Ka je ka ɗauki ilimi, malam. Ka je ka ɗauki ilimi, ka yi karatu. Karatu shi dai sa ka bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya. Insha Allah dan dakata a nan, wannan shine tsokacin da nace zan yi. Ina addu'a babban malamin mu, Malam Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhid, uba gare mu, jagora, mentor. Allah Ubangiji ya masa rahama. Allah Ubangiji ya sa kabarinsa ya zama dausayin aljanna. Allah Ubangiji ya bashi aljanna. Allah Ubangiji ya sa yanzu yanda nake maganan nan ko muke masa addu'a ko da yaushe yana cikin dausayin gidan aljanna. Allah Ubangiji ya albarkaci abin da ya bari. Allah ya albarkaci bayan kamala. Allah Ubangiji ya albarkaci bayanka. Allah ya albarkaci bayanka. Allah Ubangiji ya maka rahama. Abubuwan da ka koyar na addini masu kyau, Allah Ubangiji ya kai maka ladan zuwa ga ayyukanka kyawawa. Kurakuranka mala, Allah ya yafe maka. Allah ya yafe maka mala. Allah ya yafe maka. Allah ya yafe maka. Mu da muka rage muke da rai, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu irin mutuwanka malam. Malam, Allah Ubangiji ya ba mu irin cikawanka. Muna maraba ko yanzu ko anjima ko gobe ko jibi ko gata. Muna maraba ni ko yanzu Allah Ubangiji ya bani wafati irin na malam, ina so. Wallahi ina so. Allah Ubangiji ya ji kanka malam. Allah ya maka rahama. Allah Ubangiji ya sa aljanna ita ce makomanka. Muna kyautata zato ga irin tafiyan da kai, irin abubuwa da ka samu. Allah Ubangiji ya maka rahama. Allah Ubangiji ya maka rahama. Tabbas mu ba 'yan bid'a ba ne, da yanzu mun kira ka waliyin Allah. Wasu ma sun fara maka bauta. Amma da gaske abubuwan da ka faɗa bayan ranka muna gani, akwai abubuwan da muke buƙatan audience ɗinka a yanzu. Amma Allah ya wanda ya fi mu son ka ya ɗauki abunsa. Allah Ubangiji ya kawo mana wanda ya maye gurbinka a cikin wannan al'umma. Allah ya kawo wanda ya maye gurbinka. Ɗalibanka da kabari suke karantarwa, Allah ya musu albarka. Allah ya ba su ikon karanta daidai da fassara daidai. Kurakuransu Allah ya yafe musu, Allah ya haɗa kansu. Wannan Dutsen Tanshi Majalis da ake kawo mata hari ba dare ba rana, 'yan bid'a wanda suke ƙaryan sunna, Shi'a, Ƙadiriya, su Hambaliya, na Kashabandiya da koma wa yake ƙoƙarin kawo hari ma wannan majalisi, Allah Ubangiji ka mayar masa. Allah Ubangiji ka mayar masa. Allah Ubangiji ka mayar masa. Allah Ubangiji ka mayar masa kansa. Allah ka haɗa kan malaman Dutsen Tanshi Majalis. Allah Ubangiji ka haɗa kansu. Allah Ubangiji ka haɗa kansu. Duk wata fitina da ta zo kansu, Allah Ubangiji ka kaɗe ta. Allah ka dawwamar da alkhairi ga wannan majalisi. Allah Ubangiji ka daɗa ɗaukaka wannan majalisi. Duk mai binta da sharri ko munafunci ko wani abu ko mai ƙoƙarin ganin cewa ta tarwatse, Allah Ubangiji ka mayar masa kansa. Allah ka bashi kunya. Allah ka bashi kunya. Allah ka bashi kunya. Ya Allah ka bashi kunya. Allah ka bashi kunya. Allah Ubangiji ka bashi kunya. Allah Ubangiji ka bashi kunya. Ya Allah, ya Ubangiji ka bashi kunya. Allah ka albarkaci Dutsen Tanshi Majalis. Jagororinta, Allah Ubangiji ka riƙe hannunsu. Allah ka riƙe hannunsu. Allah ka riƙe hannunsu. Ba su isa ba, ba su iya ba, kai ne wanda ka iya, kai ne wanda ka isa, kai ne da ka yara komai, ba wanda ya isa yi bayan kai. Allah Ubangiji ka daɗa kawo mana alkhairi cikin Dutsen Tanshi Majalis. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.